Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a ci gaba da darussan da muke kira critical English, wato karatun karatu. A yau kuma za mu yi dubi ne akan wata gaba mai mahimmanci, wato gabar home guidance, wato shiryarwar gida. Kuma a wannan gaba za mu yi dubi ne zuwa kalmomin Turanci da ake amfani da su ko ya kamata a amfani da su a abubuwan da suka shafi wurin shiryar da yaran gida. Don haka kuma, kamar yadda muka saba, za mu karanta karatun, a ƙarshe za mu nuna yadda ya kamata a yi aiki akan wannan karatu ɗin. Na farko, number one kenan: My parents made me brush my teeth before I slept. My parents made me brush my teeth before I slept. My parents made me brush my teeth before I slept. My parents, iyayena, made me brush my teeth, sun riƙa sanya ni ina wanke haƙorana, before I slept, kafin in kwanta bacci. My parents made me brush my teeth before I slept. Iyayena sun riƙa sanya ni ko suna sanya ni in wanke haƙorana kafin in kwanta bacci. Number two, they didn't let me wear makeup till I was 16. They didn't let me wear makeup till I was 16. They didn't let me wear makeup. Ba su taɓa bari na in sanya kayan kwalliya ba till I was 16, har sai da na kai shekara 16. They didn't let me wear makeup till I was 16. Ba sa bari na in sanya kayan kwalliya har sai da na kai shekara 16. To yanzu kuma mun zo gaɓar practice. Muna so a yi practice ne ta hanyar mayar da dukkan wannan bayanan positive questions da negative questions da kuma answers. Misali, my parents made me brush my teeth before I slept. Sai a mayar da shi mai positive question kamar haka: Did my parents make me brush my teeth before I sleep? Positive question kenan. Sai a mayar da shi kuma negative question: Didn't my parents make me brush my teeth before I slept? Me ma'anar waɗannan? Did my parents made me brush my teeth before I slept? Ko iyayena suna bari na in sanya kayan kwalliya kafin, sorry, did my parents made me brush my teeth before I slept? Ko iyayena suna sanya ni in wanke haƙorana kafin in kwanta? Sai a bada amsarsa. Negative question kuma sai a ce me? Didn't my parents made me brush my teeth before I slept? Ba iyayena suna sanya ni in wanke haƙorana kafin in kwanta bacci ba? To sai a ɗauki dukkan pronoun, ma'ana he, she, they, you, har zuwa ƙarshen sauran pronouns, a sanya masa wannan sentence ɗin, a kuma mayar da shi question, positive question, a mayar da shi negative question, sannan a bada amsarsa, a rubuto shi ma a turo domin mu duba. Da fatan an fahimci ita ma shi ma wannan darasin. Sai a darasi na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kar Ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.